Ƙoƙarinsu na ganin sun haɗa kan 'ya'yan ƙungiyarsu tare da tattauna muhimman batutuwa, musamman akan ci gaban yankin Arewa. A ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda shine 14 na watan 7 shekara ta 2023, haɗaɗɗiyar ƙungiyar nan na Hoscon ɓangaren yankin Arewa suka shirya wani gagarumin taro domin tattauna muhimman batutuwa akan ci gaban yankin Arewan. An gudanar da wannan taron ne a haraban wannan ofishi na yankin Arewa da ke unguwar Rimi cikin garin Kaduna, inda aka haɗa da dama daga cikin shugabannin wannan ƙungiya na jihohi. To, shirin Gari Ya Waye mun halarci wurin. Bayan kammala taron, mun keɓe wasu daga cikin shugabannin wannan ƙungiya na jihohi waɗanda suka samu halartar wannan taro, inda muka ji ta bakinsu.
Sunana Sahabu Mahmud, ni ne Vice Chairman na Hoscon Adamawa State. Taron ya kayatar saboda an faɗi muhimman abubuwan da zai taimaki jama'a, musamman mutanen karkara. Ƙungiyar za ta tallafa in har manyan arewa sun taimake mu da haɗin kai, a haɗa kai a yi abu guda ɗaya, musamman waɗanda suke karkara.
Sunana Musa Isa Kera, ne chairman na Host Community na Kano State. Yau shine meeting ɗinmu na farko na Host Community na Arewa gaba ɗaya. Kuma alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, a ce meeting na farko guri ya cika ya batse, abu ne abin alfahari, abin sha'awa. Kuma muna sa ran da izinin Allah wannan meeting namu zai haifarwa da Arewa alkhairan da ba su da misaltuwa, insha Allah.
I'm Honorable Mrs. Fatima Danjuma, National Woman Leader North, zai ce National Coordinator na mata na Arewa na Hoscon. Taron nan da aka yi yau, gaskiya godiya da murna na ya kasa, saboda mun daɗe muna so mu ga wannan ranar. Ubangiji a cikin allatakansa ya kawo mu muka yi wannan meeting da dumbun nasara da abubuwan da muka tattauna domin cin gaba namu na Arewa da al'ummarmu. Gaskiya godiya da murna na ya kasa.
Alhaji Yusuf Ashafa, Sardaunan Ikulu Cigarin Saminaka, shine shugabar wannan ƙungiya reshen jihar Kaduna, kuma shine mai masaukin baki a wannan taro da aka shirya. Ya mana ƙarin bayani game da wannan taro tare da nuna farin cikinsa da aka kammala wannan taro lami lafiya.
Makasudin shirya wannan babban taro da ka gani na farko shine mu tattaro kanmu gaba ɗaya da muka fito daga jihohin Arewa, mu zo mu haɗu, wanda shike muna da shugaba wanda ake kira Honorable Aminu Yusuf, wanda dama shine ainihin shugaba daga Niger State, wanda Allah cikin ikonsa da irin ƙoƙari da jajircewansa yanzu shine aka bashi National Secretary na Host Communities of Nigeria a national level, wanda shike shine har gobe muka bashi shugabancin ainihin jihohin Arewa. To kuma wannan taro da ka gani musamman mun tattaro kanmu ne saboda mu zo mu haɗa kanmu tare da sauran jihohinmu, saboda mu tattauna hanyoyi wadda za mu bi mu tabbatar irin kuɗaɗen nan da aka ware na su waɗannan garurruka waɗanda za su yi ƙoƙarin tabbatar da cewa sun kare ainihin muradun da wannan bututu na mai ratsa ta waɗannan garurruka, to mu tabbatar su ma an kare ɗinsu a nan. So mu za mu zamanto kamar umbrella ne na supervision da kuma making sure da abin da PIA ta yi providing a cikin waɗannan dokokin an yi implementing ɗinsa yadda ya kamata.
So a ƙarshe za a ce yanzu wata ruwa zo ƙarshe, an samu nasarar wannan taro kenan a yau?
Ha, in ka ji ba nasara ko ai kaɗan kenan, ai an samu nasarori da yawa, saboda ai in ka lura za ka ga cewa kusan babu jihar ma da bata samu wakilci ba daga wannan arewa. Kuma dalilin da ya sa ka gama mun zo wannan ofis ɗin musamman, wannan ita ce permanent office na Arewa. In ka ga za ka ga wannan gidan saman da kake gani ita ce ofis ɗinmu na Hoscon na Northern Nigeria. Kuma ofis ne wadda shike musamman saboda yanzu muke son mu fara amfani da ita, tunda Allah ya taimake mu yanzu an gama hidiman zaɓe an dawo, kuma Allah ya taimake mu mun samu gwamnoni wadda suke da kishin al'umma. Kuma ina tabbatar maka cewa idan muka samu haɗin kan gwamnonin da suke kujeru madafin iko a yanzu haka da kuma 'yan majalisun su, ina tabbatar maka cewa wannan Hoscon ɗin da kake gani zai taimaka musu wurin kawo ci gaba a wayannan jihohi namu, domin akwai kuɗaɗe da ake warewa don a tabbatar da an lura da wayannan wurare wadda bututun man fetur ya ratsa ta wuraren su, wayannan burtaleto.
Kuma irin wayannan kuɗaɗe za a yi amfani da su ne wurin ainihin kyautata ma al'umma da kuma raya karkara. To saboda haka kaga mu ma ai mun zo ne a matsayin 'yan jiha kuma ainihin wakilai na al'umma wadda za mu nemi haɗin kan gwamnati saboda mu ga yadda za mu yi mu taimaka wurin kawo ci gaba a jihohin da muka fito.
To daga ƙarshe ne kuma muka keɓe sakataren wannan ƙungiya na ƙasa kuma shugabar ƙungiyar na yankin Arewa, Honorable Aminu Yusuf Talban Wushishi, wanda ya mana ƙarin bayani game da wannan taro da suka shirya tare da nuna farin cikinsa.
To alhamdulillah, saboda kamar yadda na faɗi a ciki, na yi farin ciki ƙwarai da gaske da wannan da camomi da jihohi da suka amsa wannan kira da muka yi. Abin da ya sa muka kira wannan taro shine akwai abu shirye-shirye da ake yi wanda yake shugabanninmu suna nan suna shirye-shirye, kuma Allah ya sa ni ma ina ciki. Kuma ni na ga kaman aski ya fara, menene ma kuke kiran shi, zuwa gaban goshi. To saboda haka ya kamata mu kintsa kanmu mu arewa, saboda akwai wasu abubuwa da muka ce su koma gida su je su kintsa, saboda yanzu abubuwa za su kankama, kada a zo a ban mu baya. Su mutanen kudu sun daɗe suna neman wannan abu, in fact su suka yi jagoran wannan abu har ya kai ga yau a shekara 2 kenan shi President Muhammad Buhari ya yi signing into law. To yau by next month zai kai shekara 2 da mu a arewa muka shiga HOSCOM. To ni kuma na san shirye-shiryen da ake yi wanda yake za a fara ci gajiyan, za a fara more abubuwan da ya kamata communities ɗinmu su yi. Su kudu sun riga sun yi nisa, sun yi ko sun kintsa, suna dai jira ne kawai kasansu ya zo a raba. To amma mu ba mu yi wa'annan abubuwan ba tukun. To shi yasa muka kira su muka gaya mu camomi kowa ya koma gida ya je kintsa. To alhamdulillah, kuma taro ya yi taro, ba abin da ya fi daɗi ka yi kira a zo. Kuma ina saka masu da alheri, kuma yadda suka zo lafiya ina so kowa Allah ya koma da shi gida lafiya.
To mu dai a nan za mu ce da fatan wannan taro da ake shiryawa zai ci gaba da ƙara haɗa kan 'ya'yan wannan ƙungiya na HOSCOM tare da ci gaban yankin Arewa. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.